Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, wannan dandali mai albarka, Allah biya bukatunmu, Allah rufa mana asiri, Allah ajiye muna lafiya. Allah sa wannan dandali ya zame muna shaida na ƙwarai ranar tashin kiyama. Kada Allah sa ya zamanto shaida a kanmu. To, lalle tambayanki dangane da rakatan alfijir, mana nafila guda biyu da ake yi kamun a yi sallan alfijiri. To, yanda ya tabbata cikin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine ana yin waɗannan nafila guda biyu sa'an nan a yi sallan alfijiri ne, ba ana yin ta ne kamun sallan alfijiri ba. Idan kika ga wata ko wani ko wasu suna yin ta bayan sallan alfijiri, to kenan sun zo sun iske dab da lokacin sallan alfijiri ne, she suka yi sallan alfijirin. Bayan sun gama sallan alfijiri, she su ita wannan nafila. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ce mana, iza uqimatis sala, idan aka sayar da sallah, fala salata illa al-maktuba, babu wata sallah da za a yi ta she dai ita wannan sallan da aka tada ikama za a sayar da ita. To don haka idan mutum in ya zo yin sallan alfijiri, she ya zo masallaci, ya zo leti, ya zo iske an fara sallah, kaga ba daman ya yi ita wannan nafila. Lokacin nan zai shiga ne ya yi ita wannan sallan alfijirin nan. Idan liman ya yi sallama an gama sallah, sa'annan she ya tashi she ya yi wannan nafila guda biyun da kika ambata. Amma hakikanin ita wannan nafila ana yin ta ne kamun sallan alfijiri. Dalilin da ya sa na miki wannan bayani, saboda ana iya samun wasu za ku gansu bayan an gama sallan alfijiri she su tashi suna waɗannan nafila, alhali ko Annabi ya ce babu wata nafila bayan sallan alfijiri. To amma rakatan alfijir, idan an gama sallan alfijiri za ka iya ka tashi ka biya wannan rakatan alfijir, saboda wasu lalurai da yake iya samun bayi na Allah wanda zai sa za su iya mantawa ba su yi wannan nafila ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.